Kallo da sauraron tashar NTA Hausa, tasha ta 165 a kan tauraron ɗan Adam na StarTimes. Kamar kowane lokaci da muke kawo muku shirin Gani Ya Kori Ji, wanda ni Aisha Abubakar Muhammad zan gabatar. Shirin Gani Ya Kori Ji shiri ne da yake kawo muku daɗaɗɗen rahotanni domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Ku biyo ni don ganin irin rahotannin da muke da su a wannan mako. Masu kallon mu, an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Sannan da abin da aka sawa lokaci, to fa an yi shi an gama. Kamar yau ne ake cewa za a dawo da bikin kamun kifi na Argungu a jihar Kebbi. To gashi Allah ya kama lokacin. Ana cikin yin wannan gagarumin al'amari. Wakilinmu Aliyu Rabi Aliyu yana can a garin Argungu a jihar Kebbi. Ga kuma rahoton da ya haɗa mana yadda ta kasance a gurin wannan biki na kamun kifi domin a tunasar da bunƙasa al'ada. To Aliyu, gare ka ga masu kallon mu a cikin wannan rahoto naka.
Bikin baje kolin al'adu na Argungun karo na 24 wanda ya gudana a cikin garin na Argungu ya samu halartar manyan baƙi daga ciki da wajen ƙasar nan, ciki har da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya buɗe taron ta hanyar ƙaddamar da bikin nuna amfanin gona wanda manoma daga faɗin ƙasar nan suka nuna a wurin. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi farin ciki matuƙa da yadda ya ga harkokin noma suka samu karɓuwa a Najeriya, inda a yanzu 'yan ƙasa suke samar da abincin da suka noma da kansu.
Our programs and have proven that we can produce what we
Shugaba Buhari ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da samar da shirye-shirye da za su ƙara ƙarfafa manoma ƙwarin gwiwa yadda za su ci gaba da samar da isasshen abinci ga Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. A wajen bikin nuna amfanin gona an naɗa jarumai waɗanda suka fi kowa samar da kayan noma a jihar Kebbi ta hanyar yi musu naɗi na sarkin noma da gimbiyar noma. Haka kuma masarautar Argungun ta shirya wata gagarumar daba domin karramawa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Mai martaba sarkin Argungun Alhaji Muhammadu Sama'ila Mera shine ya jagoranci wannan daba mai ɗauke da ɗimbin al'adu na al'ummar masarautar Argungun da ma jihar Kebbi baki ɗaya. Kamar da ake gani, ga mai martaba sarkin Argungun da sauran hakimai da mahaya da barada da gwarzaye daban-daban suna cikin kawa da sahu-sahu suna tafiya, suna zuwa suna yin gaisuwa jafi. Wannan wanda suke wannan gaisuwa a wannan karin har da shi kanshi mai martaba suna ta ne ga shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda ya kasance babban bako a wannan dandali inda ake bikin baje kolin kayan amfanin gona. Bikin baje kolin al'adu na Argungu yana da muhimmanci matuƙa wajen bunƙasa al'adu, zamantakewa, tattalin arziki da kuma cuɗani in cuɗe ka tsakanin mabambtantan al'umma, sannan yana sanya nishaɗi mai gamsarwa. Aliyu Raba Aliyu, labaran NTA Hausa.
To masu kallon mu, kun dai ga irin ƙayatattun abubuwan da aka gudanar na al'ada wanda an daɗe ba a irin haka ba. Abin ya ƙayatar ya kuma gamsar. Ita al'ada dama ana so a dinga riƙo da ita don kar a manta da ita. To da fatan Allah ya taimaka, Allah kuma ya sa a yi taro lafiya a kammala. Masu kallon mu, sai kuma rahoto na biyu. Rahoto na biyu zai mana duba akan abin da akan ce haƙuri wadar me shi. Abin da haƙuri bai ba da shi ba, rashin sa ba zai bayar ba. Musamman ma idan aka yi la'akari da zamantakewa ta tare ko kuma mu ce zamantakewa ta aure. Wakiliyarmu Binta Adamu ta mana duba akan yanayin haƙuri a zaman aure. Binta, gare ki.
Huwaila Tahir da Dauda Garba sun yi aure tun shekara 52 da suka gabata ba tare da sun rabu ba, inda suke zaman kwanciyar hankali da fahimtar juna tsawon wannan lokaci.
Ko shakka babu hakan baya rasa nasaba da juriya, haƙuri da juna da suka yi tsawon wannan lokacin, a cewar Dauda Garba da Huwaila Tahir.
Haƙuri da juna da kuma zumunci da kuma kiyaye, wato kusan dangantaka. 'Yar uwata ce, da mahaifiyarta da mahaifiyata cikinsu ɗaya.
Idan da za a gina shi akan ibada ce, za a yi juriya, ko an ɓata za a dawo a haƙura. To yanzu ba wannan. In mai kuɗi ne shi kenan, kuɗin shi na hanga zan aura. Su ma iyaye da kwaɗayinsu kuɗin ake hange.
To a da fa?
A da girman gida ake duba da addini shine ingancin.
A yayin da ake samun yawaitar yara da suke ragaita sakamakon yawaitar mace-macen aure, wasu sun danganta dalilai daban-daban da ke haddasa mutuwar aure.
Wanda yake kawo mace-macen aure shine abin da yake faruwa lokacin da aka tashi yin aure, ana shirya ƙaryar da ba ita ce ta kamata ce a yi ba. Sakamakon abin da yake za a kallata lokacin da aka yi aure yau da kullum za a duba to, amma idan aka tashi lokacin da ake neman auren shine za a duba wasu bidi'o'i da za a sa a gaba, su za a yi ta yi, an ba su muhimmanci fiye da abin da za a yi auren.
Rashin haƙuri da kuma rashin gaskiya da amana. Tun farko idan aka gina abu akan gaskiya da amana, to zaki ga komai ya tafi daidai kamar yadda ake so. Sannan kuma da rashin tarbiyya. Idan iyaye suka shiga ciki suka yi tarbiyya, wa za ta aura an san shi, to zaki ga komai ya tafi a daidai.
Sannan kuma su matan ba su da haƙuri, ga yawan ƙarya da muke ta yi a rayuwarmu.
Rashin tarbiyya ne daga mazan har mata. Ya kamata a ce iyaye suna kula da tarbiyya. In ke kanki uwa kina da tarbiyya, za ki ba wa 'yarki tarbiyya da sanya za ta jure ƙalubalen da za ta fuskanta a gidan.
Ƙwararre a harkar ilimin halayyar ɗan adam da ke kwalejin share fagen shiga jami'a ta CAS, Aliko Buhari, ya ce mutuwar aure na jefa rayuwar yara cikin mawuyacin hali da gigitar rayuwa ta fannoni uku.
Yakan shafi ainihin ɗabi'ar yaran, ɓangaren kuma tunani. So shi ma wannan tunanin yara yana jirkita. Haka kawai aka tsinci kai a cikin wannan yanayi na rabuwa tsakanin iyaye, za ki ga yaron sai ya yi jinya. Duk zai rushe, tunaninsa ya sauka, ƙwaƙwalwarsa ƙwazon shi ya sauka, wani abubuwa da muke kira irin adjustment da interaction na makaranta, shine kamar cuɗanya da sauran mutane a makaranta, duka zai sauka. Yaron kullum zai dinga komawa ya zama ya fi so ya zauna shi kaɗai, yana ta mamaki irin rayuwar da ya samu kansa kuma bai san dalili ba. To a ƙarshe in ba sa'a aka yi ba, sai ki ga waɗannan abubuwan sun haddasa ma yaron wata fitina ta lafiya. Zai zama kamar mara lafiya. Komai nasa zai zamanto yana yin ƙasa, yana yin ƙasa, yana yin ƙasa. To sai ki ga kuma yaron in ba sa'a aka yi ba, in ba ya samu kulawa ba, to sai ya zama frustrated. To wannan kuma frustration ɗin zai ƙara sa wa yaron ya zama irin baya nan baya nan. In gidan kakanni ma a kusa yake, yau ka gan shi a can, yau ka gan shi a can. To daga nan kuma makarantar ma ta shiga matsala, tarbiyya ta shiga matsala, sannan kuma ainihin sauran haƙƙoƙi na iyaye wanda ya kamata ya taso ya koye su, su ma duk an shiga matsala. To daga nan ne kuma in ya gamu da wasu, sai ki ga yaro ya shiga kuma wani shashanci daban saboda ba mai kula da shi. Domin ba lallai ba ne a gidan ita wadda ɗin uban ya kawo ko sabuwar uwar tasa ta zamanto ta ɗauki wa'innan ɗawainiyar. To wannan gaba ɗaya sai ki ga daga wannan tashin farko yaro kuma ya saitinsa ya wargaje, an samu matsala.
Duk addinai na Musulunci da Kirista na ƙin sakin aure duk da cewa ya halarta.
Saki a cikin rayuwa ta aure shi ma abu ne mai girma wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halatta yinsa, amma kuma bai yi umarni da yin hakan ba. Amma tare da an ba da damar a yi sakin, to kuma Allah Subhanahu wata'ala baya kira da a yi shi. Shi yasa ma ya tabbata a wani hadisi wanda yake hadisin dai sanadinsa akwai duba, yake cewa abghadul halalu ilallahi at-talaq, wato mafi girman halal da Allah Subhanahu wata'ala yake karhanta shi shine mutum ya saki matarsa.
Ubangiji shine ya kafa aure, kuma shi wanda ya kafa auren abin da shi ya ce wai Baya son kisan aure. Domin a cikin Littafi Mai Tsarki, Malaki Sura 2 aya 16, Ubangiji ya ce, "Gama ina jin ƙyaman kisan aure, in ji Ubangiji."
Masu lura da al'amura na ganin cewa haƙuri da juna, juriya, kau da ido su ake buƙata domin samun danƙon ɗorewar zamantakewar aure.
To, kun dai ga, kun ga kuma ji, kun ga irin wa'annan mutane shekarar su nawa, ga su sun tsufa, amma haƙuri ne ya kai su ga wannan mataki, inda suka yi kiraye da kira akan cewa shi fa rashin haƙuri shi ke kai mu irin wannan hali da ake ciki na rashin zamantakewa. Yau a ce wannan aure ya mutu, gobe wannan ya mutu, yara yau suna can, gobe suna can. To Allah ya sa mu zama daga cikin masu haƙuri a cikin al'umma. Masu kallon shirin Gani Ya Kori Ji, kafin shirin namu ya ci gaba, bari mu ɗauki wannan saƙo a taƙaice.
Ƙila mijinta yana da wasu mu'amaloli na harkar rayuwarsa wanda sun haɗa sai ya yi magana da mata. Akwai wanda zaki samu yari yake sayarwa, akwai wanda zaki samu kayan shafe-shafen mata yake sayarwa.
Za a ce kowa ma ɗan jarida ne, da wanda Yawa, da wanda aka koyar da shi, da wanda ba a koyar da shi ba, da wanda ya san menene aikin jarida, da wanda bai sani ba.
Kowa zai iya, yana da dama.
Yawancinsu ma dai ba sani ba.
Dole wata ran sai ka tura shi, tun da girma yake, za ka tura shi makaranta, wata ran ma za ka sake shi ga al'umma, tunda zai tafi batun kuma neman abin da zai yi wa kansa. To a nan ne kuma ake samun kwaɗo.
Ilimin da ka samu shine linzami, shine jagoranka na rayuwa, ba wani wanda watakila ko bihin bai sani ba yana nan a cikin unguwa yana so shine ya zama sakatare ko ciyaman ma na unguwar. Ina ruwanka da wata ƙungiya?
NTA sha kallo, tashar ilmantarwa, saƙonni.
To jama'a, ga wata dama ta samu. Tashar gidan talabijin ta NTA Hausa ta tanadar muku shirye-shirye masu ƙayatarwa na musamman domin ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantar da ku. Za ku iya tallata hajar ku ko wasu ayyukan da kuke gudanarwa. Har ila yau kuna iya tallata bukukuwan ku na aure, suna ko naɗin sarauta.
Don haka ku garzayo sashen tallace-tallace na tashar NTA Hausa da ke harabar babban ofishin NTA a Area 11 Garki Abuja. Ko a tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07037592634, ko a wannan 08065966263.
Sanarwa NTA mun zamo taurari mun haske kowa.
Shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa shiri ne da zai dinga zuwar muku daga nan tashar NTA Hausa. Masu kallo da sauraron tashar NTA Hausa. Ni Aisha Abubakar Muhammad zan kasance da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa.
In kana da aka da wannan, to kaga ba za ka da kaucewa gaskiya ba.
Saboda a duk sanda ka kauce wa gaskiya, shi wanda ka taimaka mishi ɗin ba zai ganka daraja ba. Shi kuma wanda ka cuce shi ɗin ka ƙi bin gaskiya, shi ma zai kalle ka da wannan. Saboda haka duk gabaki ɗaya ka rasa. Saboda shi kansa ba zai baka amana ba, shi wanda ba kake taimaka. Saboda duk sanda aka ce wani abu zuwa gaba, zai ce a wane zai iya juya abun nan. Saboda haka in ka tsaya ko ka tsare gaskiya, shi kansa ya san ya yi laifin wancan ɗin. Sai ka ce kai wane mai tsare gaskiya ne. Ga duk abin da duk matsayi da ya tsaya kan wannan gaskiya.
Ni ba mai zama ba ne a ofis. In ba don zuwan ku ba yanzu mun shirya ma muna za mu kama hanya zuwa hanyar Katari zuwa har zuwa Tafa. Muna patrol. Aƙalla a sati zan fita sau uku sau huɗu in bi wannan hanya. Yara na su ga cewa akan ni fa ma ba na zo in zanna ba ne a ofis in taimaka.
Ni yadda nake zan duba wannan hurumin wane ne, ya me ya kamata mu yi da shi. Tunda duk tsaron da komai an zagaya an zagaya zai dawo kanmu ne. In ba mu kula da yaran nan ba, in sun tashi suna faffasa shaguna, suna faffasa gidajen mutane, a kanmu ne. Saboda haka tunda muna da wannan agency, me ya kamata mu sai mu haɗa kai.
A iya sani na dai, duk wani mai laifi da ke hannun ɗan sanda, kowane irin laifi ne ko, yana da 'yancin ya ga iyalansa ko kuma ya ma ga lauyansa.
Su kansu mutanen anguwa su ɗauki 'ya'yan da suke wannan anguwan 'ya'yansu, ba dole ba ne sai ɗan da ka haifa. Ya zan cewa ko da kana iya tsawatarwa ga yaro ya kauce wa hanya, ka sa shi a hanya mafi a'ala wanda zai taimaka wa rayuwarsa a wajen ci gaba da zamantakewarsa a duniya.
Yawancin irin kidnapping nan organized crime, mutane da yawa suna cikinsa. Za ka yi mamakin cewa mutum yana cikin daji, wayarsa ba ta mutuwa. Ya yake yi wayarsa ba ta mutuwa? Kai da kake cikin gari ma ga ka da wuta da sauransu, wayarka tana mutuwa, kana neman yadda za ka saka caji. Da ka ga an tada generator za ka tafi a guje. To amma sai ga nasu wayansu ba ya taɓa mutuwa saboda wai maganar matsalar batir. To suna da masu musu cajin batir. Abin da muka fahimta kenan.
Ko su kashe ka, ko su yi wa iyalinka fyaɗe, ko dai wani aikin ta'addanci can na musamman. Babu wadda za ka iya tunawa a rayuwanka da za ka kira ya taimaka ma sai ɗan sanda. Lokacin watakila ma in aka ce ka tuna da menene ma sunanka, ba ka iya tuna sunanka, amma kana iya tuna sunan ɗan sanda.
Shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa shiri ne da zai dinga zuwar muku daga nan tashar NTA Hausa. To, barkamu da dawowa. Ga masu son su turo da wani saƙo ko kuma wani talla ko kuma ma ɗaukar nauyin wannan shiri na Gani Ya Kori Ji, ƙofar mu a buɗe take. Ga adireshin mu nan akan akwatunan talabijin ɗinku. Masu kallon mu, sai kuma rahotonmu na gaba wanda wakiliyarmu Yohana Hassan Barau ta mana duba akan mahimmancin dogaro da kai ta hanyar yin sana'a. Yohanasu, gare ki da masu kallon shirin Gani Ya Kori Ji.
Babban abin da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta sa a gaba shine samar da ayyukan yi ga al'ummar da ke ƙasar nan. Domin a samu cimma wannan buri kuwa, gwamnatin ta bijiro da abubuwa daban-daban wadda ke da zummar samar da ayyukan yi ga mutanen da ke karkara. Kawo ci gaba na rayuwar mutanen karkara na ɗaya daga cikin abubuwan da gwamnatin Muhammadu Buhari ta bijiro da shi don kawo ci gaba a rayuwar waɗanda suke da ƙananan ƙarfi. Shamsiya Bashir mai 'ya'ya guda shida na ɗaya daga cikin mutane sama da guda 10,000 da suka ci moriyar tallafi da gwamnatin tarayya take bayarwa na wata-wata. Ta yi amfani da kuɗin da take samu ta sayi injin niƙa, wadda hakan ya taimaka wurin rage musu wahala da suke sha na tafiya don yin niƙa. Wannan sana'a da take yi yana samar mata da sama da naira 800 zuwa naira 1,000 a kullum.
Ni da tabbas ba ni ma da komai. Allah ya ɗaga Janar Muhammadu Buhari. Allah ya ba shi ikon tallafar da mu.
Shamsiya, kamar sauran al'umma da suka ci moriyar wannan shirin da ke karkarar Rinji, sun bayyana irin ci gaban da suka samu. Sun ce a da rayuwarsu ta kasance cikin ruɗani, amma a yanzu da aka samar da wannan shiri rayuwarsu ta canza. Da suka kawo ziyara don ganin yadda shirin ya ci gaba a wannan jihar.
Sun bayyana cewar an samu ci gaba matuƙa.
Mama suke meeting ɗinsu duk sati. Su kowace ƙungiya akwai mutum 20, wasu akwai 15. Saboda haka suna haɗa kuɗinsu, wasu sun fara da 1,000, wasu sun fara da 5,000. Akwai da suka sai kaji suka fara, daga kaji suka koma ga saniya yanzu.
Shirin ya kawo ci gaba a rayuwar al'umma da ke wannan karkara, duba da cewar a yanzu haka sun ƙara bijiro da hanya da za su na ajiye wani abu a cikin abin da gwamnatin tarayya take ba su a matsayin adashi.
An ce sana'a sa'a, kuma da a baka ƙwara ka bayar. Yau a ce kana da abin yi yafi. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu zama muna daga ƙoƙarin ganin mun yi sana'a domin dogaro da kai. Masu kallon mu, sai kuma rahotonmu na ƙarshe a wannan mako, inda za mu duba akan mahimmanci ko rashin haɗa namiji da mace a gurin zama a cikin abin hawa. Shin me illar haka kuma me amfanin haka? Wakilinmu Muhammad Rabiu Ali ya mana duba akan haka. To fa gare ka ga wannan rahoto naka.
Bahaushe mutum ne mai kunya da yakana da kuma bin dokokin da al'adarsa ta shimfiɗa masa, musamman idan aka ce abu ya haɗa maza da mata. Abu ne da kowa ya sani haɗuwar mace da namiji kan abun hawa ba abu ne mai kyau ba, matuƙar ba alaƙa na aure, 'yan uwantaka na jini da dai sauransu. A shekarun baya, babur ya zamo wani hanyar sufuri da ake amfani da shi wajen kaiwa da komowa. Sai dai gwamnatin wancan lokaci ta ga dacewar samar da wata hanya da za a tsaftace hakan duba da haɗuwar mata da maza da babu alaƙa tsakani. Hakan ya haifar da matsaloli a cikin al'umma. Shigowar adaidaita sahu ya taimaka ƙwarai inda mata suka samu kulawa da kima. Sai dai a baya-bayan nan abin da aka guda na so ya dawo, inda za a ga mai adaidaita na ɗaukar mace da namiji a lokaci guda da kuma gwamutsa su. Hantsi ya yi tattaki wasu daga cikin hanyoyin jihar nan domin duba irin wannan ta'ada da kuma jin dalilin da ya sa suke ɗaukar mata da maza a lokaci guda.
Akwai inda muna lodi, in aka fara ɗora mace, gaskiya mace kawai za a ɗora gaba ɗaya, mata za a ɗiba gaba ɗaya. Akwai kuma inda ana yin lodi, aka fara lodi namiji, to maza za a ɗora gaba ɗaya. Akwai kuma yanayin da za a saɗu da mazan da matan da a tafi gaba ɗaya.
Gaskiya wataran ma ni wallahi na fita da yamma ma, wallahi wataran kawai ni yayan maza ma nake in ta raya mu.
Ba ka ɗaukar mata?
Wataran ba na ɗaukan mata.
Ko da yake wasu na da ra'ayin cewa ba laifi ba ne, lalura ce.
To mace kika shiga adaidaita sahu idan kin ga namiji a ciki?
Eh, ina shiga mana ciki.
To me yasa kike shiga?
Saboda ta kama ne in shiga.
Ra'ayina, mace ta hau gefe, maza su hau gefe. Wannan shine zai kawo mana ci gaba a aikinmu na adaidaita sahu.
Da dare ko wajen ba abin hawan da yawa, to kuma ka riga ka ɗauko namiji, to kuma wata saura ita sai ka samu mace akan hanya tana ƙoƙarin ita Allah ba ta ma wanda zai fita da ita, alabashi ko da bakin hanya ne ta wani. Wani lokacin gaskiya larura ce takan sa akan haɗa mazan da mata.
Wasu kuma na da ra'ayin cewa ba sa shiga idan har akwai namiji a cikin adaidaita ko mace.
Namiji ne mana, ni kuma dole ne in hau. Bai sani ba ko ni matan wani wani ne ko kuma ba matan wani ba ne ba, kaga kuma ba kyau.
Hantsi har wa yau ya ji ta bakin matuƙa baburan adaidaita sahu kan wannan lamari, ga abin da kuma suke cewa.
A tsarin aikina, in na ga in na ɗauko mace ba zan ɗau namiji ba, in na ɗauki namiji kuma ba zan ɗauki mace ba. Amma akwai matan da su ƙoƙarin su ganka da namiji don su wanke shi su hau kusa da shi, ana tafi ana fira.
Ba na yi gaskiya.
To me yasa?
Saboda ba ya da kyau ai. Kamata iya ce maza daban mata daban ya fi kyau.
Da a doka ai bai cancanta ka ɗauki namiji ka ɗauki mace ba, za ta iya yiwuwa wata ta wani ce ba taka ba, ka zo kuma ka haɗa su. Dole in wani abin ya faru alhaki a kanka yake.
Ra'ayoyin mutane kenan dangane da wannan maudu'i da muka kawo muku. Abin tambaya a nan shine, me addini ya ce kan haɗa mata da maza da babu alaƙar iya ko na baba?
Idan mutane za su hau abin hawa, su kula mai shari'a ta ɗora musu a kai. Shin ya halatta da ni da mace mu haɗu a wuri guda, ba matata ba muharramata ba? Bai halatta ba.
Domin shari'a ta tabbatar da wani, akwai hadisai da suka zo nasi daban-daban da suka yi magana, suka kausasa harshe akan zaman mata da maza a cikin abin hawa wanda babu alaƙa ainihin ta wato muharramanci tsakaninsu. Akwai hadisi ma wanda ina ta baba ingancinsa, wanda manzo Allah yake cewa ainihin da mutum ya haɗa kafaɗa da kafaɗa da matar da ba tashi ba ko da matar da suke ajnabiya, ya fi masa ya je rungumi alade wanda ya cakuɗa da taɓo. Kaga dai alade haramun ne mu'amala da shi, taɓo kuma ƙazanta ce. To ka je ka rungumi alade mai wani ya fi maka sauƙi da ka je ka taɓa jikin matar da bata halatta a gare ka ba. To kaga wannan hatsari ne. To yau kuma shari'a musulunci babu ita, ba ta tsaya akan namiji ko mace kaɗai ba, al'umma gaba ɗaya so ake su shiga cikin musulunci kacokan.
To wasu hanyoyi za a magance irin wannan yanayi?
Kamata ya idan wata gwamnati ta tarar da wasu ayyuka na alkhairi da wata gwamnati ta gada a wajen wata gwamnati, musamman wanda ya shafi martabar shari'ar musulunci, tunda wannan gari ne na musulunci, to bai kamata siyasa ta sa ainihin an ƙi an yi wa sarere da wani abu ba, kamata a ce an ci gaba.
Wannan gaskiya ce, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Fatan dai shine kowa yana da rawa da zai taka wajen gyara tarbiyyar al'umma.
To masu kallon mu, kun dai ga kuma kun ji, kowa ya fayyace irin ra'ayinsa da kuma yadda yake gani mahimmancin saɓa tafiyar ko kuma haɗaka a cikin mota, musamman ma namiji da mace. To kowa dai ya bayyana ra'ayinsa da kuma dalilin yin haka da kuma ganin alfanun ko rashin alfanun yin haka. Masu kallo da sauraron tashar NTA Hausa a cikin shirinmu na Gani Ya Kori Ji, duka-duka da wannan rahoto na Muhammad Rafi Ali, shirin Gani Ya Kori Ji ya karkare a wannan mako. Sai a tara mako na gaba domin ganin wasu daɗaɗɗen rahoton nan. A madadin waɗanda suka taimaka shirin Gani Ya Kori Ji ya zo gare ku, musamman ma injiniyoyinmu masu ɗaukan hoto don me tace mana hoto ya zo gare ku. Ni da na gabatar, Aisha Abubakar Muhammad, nake cewa a kasance da tashar NTA Hausa a kowane lokaci.